على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. Da farko ban sani ba zan taya mu murna ne ko jaje ne, don murnar mu sai zo ya zama cakuɗe da rashin jin daɗi. Da a ce duk gaba ɗayan ku aka sake ku da ya fi mana daɗi, don haka muka tsammata. Tun farko ma dai lokacin da aka yi kiran ya ba da judgment akan no case submission da aka yi, mun abin da muka zata shi ne duk gaba ɗaya za a saki mutane, don ba mu tsammanin ainihin za a iya tabbatar da laifi ko da ma guda ɗaya ba ne, ko ma na guda ɗaya daga cikin waɗannan tuhumomin da ake yi. Ballantana ma na case submission ya nuna duk shaidun da suka gabatar ba ma wanda ya magana dangane da tuhume-tuhumen da ake yi. Waɗansu abubuwa daban suke faɗi. To amma sai muka sha mamaki an ce wai akwai case. To kuma domin mamaki kaga yau kuma ya ce wasu ke da case ba duka ba. Amma a wancan lokacin sai ce kowa ne ke da case. Da a tun a lokacin tun da ƙarshe an ce wasu ne ke da case, ai da tun wancan lokacin shekara 2 da suka wuce ne ko uku ne ma ko uku ne ko biyu. To tun shekara 3 da suka wuce da a lokacin sai a ce wayannan ba su da case ai. Amma sai aka ce su gaba ɗayan mutum 63 ne ko duk gaba ɗaya suna da case. An ke cewa ba da za a yi mai hankali ya saboda cewa ana tuhumar an kashe mutum, kuma shi wannan mutumin da aka kashe an harbe shi ne da bindiga, kuma harsashi ɗaya ya huda kansa ta ƙe ya fita ta goshi. Sai a ce ana tuhumar mutum 63 da su suka yi kisa ɗin. Wani mai hankali ya ɗauka da ya ma kamata ya saurari wannan, saboda ba zai yiwu ko da mutum uku ne su ɗauki bindiga a lokaci guda su ɗana kunama ɗin su daidaici ƙeyan mutum su harbe shi su uku ba, ballantana mutum 63. Ya kamata ya tantancewa ce ainihin tun farko ma ya yi wurgi da batun ƙaran kisan kai tun farko. To amma sai ce ana da kes, bai ce kuma akan wani ba. Kuma ga wannan kamar son rai ne. Sannan kuma bayan wannan aka daɗe a batun ana da kes ɗin, sai ƙarshe kuma yau aka ce mutum 25 su ba su da kes, sauran suna da kes. Kuma cikin kes ɗin da suke da shi, duk da an ce ba batun kisan kai gaba ɗaya, to an ce kuma har da taro ba izini, wanda shi ba shi a cikin dokan ƙasar nan sab. Tuntuni an sha zuwa kotu ba ɗaya ba ba biyu ba da tuhuman an yi taro ba izinin 'yan sanda, an kore shi. Akwai abin da shi ce precedent, an yi ba ɗaya ba biyu ba. Sun ce wannan cewa neman izinin 'yan sanda dokan 'yan mulkin mallaka ne, kuma tun lokacin da Najeriya ta sami 'yanci wannan dokan ta daina aiki. Najeriya ta yi tsarin mulki wanda ya ba da abin da ake kira freedom of expression da freedom of association. Kana iya bayyana ra'ayinka kuma kana iya haɗuwa da wanda kuka ga dama, wanda kuke ra'ayi ɗaya. Sun kuma har da ma sha jin su ƙasar 'yan sanda suna faɗi cewa ba wata doka da ta ce in za ka yi taro sai ka nemi izinin ɗan sanda. Wani taɓa jin wani kwamishinan 'yan sanda yana faɗin hakan a Kaduna kan wani taro, ce ai ba dokar da ta ce sai an nemi izinin 'yan sanda a kan a yi taro, sai dai idan mutane ne don ƙashin kansu suke neman ta kariyar 'yan sanda, to shi ne za su ce su ba neman 'yan sanda su ba su kariya in suna ganin suna fuskantar barazana, amma ba su bukatan izini. Kuma an sha zuwa ce to wannan kuku sai su kawo abin mamaki dokan da suke kawowa na wanda turawan mulkin mallaka suka rubuta ne, har ma a cikin dokan abin kunya wai saba dokan sarauniya da mutum ya yi wannan laifin ko ɗaurin wata 6 ko taron fan 2. Ko abin kunya sai ka ce an ce maku wannan dokan alkur'ani ne ko saukakke ne, Ko baturen da ya wannan ba shi yanzu, ba shi, amma kuma sai su kawo shi. To shikenan, ko da ma a ce an yi doka ɗin, a ce ko ƙaramar hukuma ko ainihin state government ta yi doka, sai ta ce yanzu daga yanzu duk wani wanda zai taro ba zai taro ba sai ya nemi izinin 'yan sanda. A ce a wannan state ɗin an yi wannan doka ɗin, to wannan dokan zai zama ya saba ma constitution, sunan shi ultra vires. Kuma dokan constitution ka saba mashi ya zama, duk wata dokar ta saba na constitution ta zama null and void, ba za a aiki da ita ba. So za a ce ai Freedom Association ya soke wannan. To amma abin mamaki, har suna faɗa mana wannan. To kuma kamar da statement ba ainihin evidence ne wadatacce wanda ake hukunci a kai ba. Ba wani joji wanda ya sa abin da yake da zai ce don kayi statement wai abin da ka rubuta daidai, saboda ana dukan mutane a sa su statement kai ko ba a daki mutum ba. Bisa ka'ida statement ɗinka sai an tambaye ka kai a kotu, kai ne kai statement ɗin kuma ka yarda da abin da ka rubuta. Kuma ko da haka, duk da haka nan shi George baya dogara da confession. Confession bai wadatar ba akan yayi hukunci, yana bukatan evidence da ya tabbatar da wannan laifi. To abin son rai din ne ya ba mu mamaki, irin yadda ainihin aka yi wannan wani abu da aka yi a kanmu wanda ya saba ma dukkanin ka'ida. Kuma ban mamaki ba wanda ya magana dangane da wannan in ba mu ne muka yi magana ba, sai dai a ji daga wajen da bakunan mu, sai dai a ji daga wajen mu cewa ainihin hotuna sun nuna a sarari duk mutanen da suke kan sakatariya da yawan sun sa mobile ɗin sun ɗauki hoto kuma sun sa net, mutane suna wucewa, 'yan sanda suka fito daga cikin Eagle Square suka buɗe musu wuta. Kuma duk hotunan sun ɗauka a sarari, amma wai su da aka buɗe motan su suka yi laifi. Kuma har ma ainihin wa'yanda aka kashe aka ƙi ba da jikunansu bayan kashe su, aka shigar da ƙara a kotu akan ana bukatan a biya, a ba da jikunan wa'annan da aka kashe. Kuma jikuna ma nake tsammani kawai aka nema, amma shi jojin sai yanke hukunci da cewa lallai wannan taron da su yan uwa suka yi bai saba wata doka ba, don suna da yancin su yi taro su bayyana ra'ayinsu, tunda suna neman a saki malaminsu ne, suna da wani yanci. Haka ya faɗa kotu wajen yanke hukunci. Saboda haka kashe su da 'yan sanda suka yi laifi ne, kuma dole su ba da wa'annan gawakin wa'annan mutanen kuma su biya compensation, ya yanke wani kuɗi kan kowane. Ina fata an tuna da wannan. Kun ga akwai case ɗinku ne, case ɗin da wata kotu ta ce wannan taron da aka yi ɗin, wannan process ɗin bai saba doka ba, kuma kisan da 'yan sanda suka yi, auka ma wannan taron da suka yi shine ya saba doka, kuma su biya compensation kuma su ba da gawawwaki. Suka ƙi bin wannan ƙa'ida, ba su ba da gawawakin ba, ba su barantana biyan compensation. Aka sake kai ƙara wata kotun daban. Wannan kotun ne suka rubuta takarda suka ce shi IG ya faɗi dalilin da zai sa ba zai tafi prison ba saboda ƙin bin umarnin kotu. A lokacin da ya ga wannan ne ya ce to a ba su gawawakin a ji a bayar, amma bai maganar compensation ba, har yanzu ba biya ba. To kun ga ke mun kotun da suka kotuna guda biyu da suka yi case akan wannan case da ku sun tabbatar da cewa ba laifin da aka yi. Amma kuma da aka wannan wai shi ce wai akwai case za a ansa, alhali wani ko wasu kotun shi ma high court ne sun ce ba a yi laifi ba. Ba ka da wani laifi in gidan ka fito ka bayyana ra'ayinka. An mutane suka suna tafiya kuma hotuna yana suka suna tafiyan su a bisa tsari, kamar ma tsawo tsawo suka yi suna slogan, sai 'yan sanda suka bayyana suka buɗe musu wuta. To kuma wani abin da suka yi wanda yake sai mu ne za mu faɗa, duk ba ma wanda ma ya san haka nan ya faru, in mun faɗa ma sai mutane su dube mu garau. Shine 'yan sanda baya da suka jijjima mutane ciwo, sai suka je gidaje suka kakkamo waɗanda Aka ji ma ciwo ɗin, suka je suka tsare su, suka kuma je asibiti. Su waɗansu suna kwance a kan gadon asibiti, an ɗasa musu drip, suka fizge drip ɗin, suka kwashe su, suka je suka wurga su a cikin waɗanda aka kashe da wanda suke da rauni. Aka basu wasu har suna cikawa, kamar yadda bayani ya zo, kamar mutum biyu ne masu suka cika a wannan halin. Bayan kuma dama can akwai wanda suke dama su haka nan aka zubar da mutanen ba ci ba sha, ballantana magani. To wannan mun faɗa sai mutum ya mana wani garau cewa yanzu irin wannan yana aukuwa a duniyan nan ta yau. A je ɗan sanda ya je asibiti ya samu mutum a gadon asibiti, asibitin kuma asibitin gwamnati, National Hospital, ya je kutsa ciki, ya je ward, ya fizge drip na marasa lafiya, ya ɗauko shi ya je wurga, ya bar shi ya cika. Wannan abin da aka yi mana kenan. To kuma duk akan menene sun mutanen nan sun fito ne suna yin abin da ake ce mashi demonstration, mukan ce mashi muzahara, duk ɗaya ne. Ma'anan muzahara nuna abu, shi demonstration ma abin da yake ka demonstrate shine ka nuna, muna kana nuna ko goyon baya ko rashin goyon baya. Suna cewa an tsare mu ba bisa ƙa'ida ba, a sake mu. Sai abin da suke cewa kenan. Kuma mutum yana ganin ga placard ga slogan abin da ake cewa kenan. Kuma suka ce bai saba ma da wata kotu na guda suka ce bai saba doka ba. Amma kuma duk da haka kuma aka ce waɗanda aka je aka kama da wanda aka bi su gida aka kamo, da wanda aka je aka tattaro su daga asibiti aka fisge abin nan. Wai yanzu ma wai kamar yadda wanda ke muke ba da wai in ma an ji mutum rauni to ya nuna yayi laifi kenan. Kai ka ce idan aka to in haka nan ne wanda aka kashe ma ya laifi kenan. To amma wata kotu ta ce ba su yi laifi ba, ta ce kuma wanda aka kashe laifi yan sanda suka yi, har suka ce a biya compensation. Ashe wanda aka yi marauni ba yana nufin ya yi laifi ba kenan. Proof ɗin laifi shine an harbe ka, da wato in sanda ya harbe ka kayi laifi kenan, in ma ya kama ka kayi laifi kenan. Ala'ilin ba mu taɓa tsammanin wani zai tunanin irin wannan ba. Sannan kuma yanzu abin mamaki kuma bayan wannan kuma wai an yi revoking bail ko? To me ne revoking bail? Tun da case ne suna zuwa kotu. Tun da ba ka ce za ka ba da verdict ne akan ko sun laifi ko ba su laifi ba. Kuma ƙarshen al'amarin dama idan ma laifin ne kila zai ce ainihin an same su da laifin rashin taro ba izini da kaza da kaza, kuma ɗaurin wata 6 ne, kuma sun yi shekara 6. So ba za ka su tafi. Mun san shekara nan 99 an yi masu Malam Turi irin wannan case ɗin da shi da mutum tara su 10. Sai aka ce shi da a statement ɗinsa shi ya nuna ya je Kaduna ne domin ya ji labarin an ji ma 'yan uwa ciwo. To su kuma ina su sun rubuta cewa sun je ne suka yi protest na kama 'yan uwa da aka yi. To sai aka ce wannan su ma irin wannan wai sun yi confession cewa sun shiga illegal procession. Saboda haka an ɗora su wata 6 bayan sun shekara 3. An ɗora su wata 6, amma tun da sun shekara 3 to shi kenan su tafi. Amma an yi appeal, mun yi appeal akan cewa lallai ba su ma yi wannan laifin ba. Tun ba wata doka da ta hana ka ka yi taro. Kun ba wanda ta doka da ta ce wai sai ɗan sanda ya baka izini sannan ka yi taro. Da muƙaddara ko wannan dokan, akwai taron da za a yi kuwa? Muƙaddara za a yi taro ranar Asabar. Sai ka je wajen ɗan sanda, ɗan ofishin ɗan sanda, ka ce ranar Asabar mana da ɗaurin aure. Za a ɗaura ɗaurin wani ango da wata amarya. Ina saboda haka ina neman izini, a bani izini domin a yi wannan taron ɗaurin auren. Sai su ce to ka rubuta, sai ka rubuta. Sai ka ce ka dawo ran Juma'a muka, ka dawo gobe. Wa gobe Alhamis in ka zo sai a ce an tura mu kwamishinan 'yan sanda, ka dawo ran Laraba. Ka dawo ranar Juma'a. In ka zo ran Juma'a ce har yanzu ba a sami bayan ka, ka bari sai ran Litinin. Ce to ai ranar Asabar ne za a ɗaura auren. Ce to ai sai yanzu sai kwamishina bai ga takardar ba. To kila ma an hana ka ɗaurin auren kenan. Sai ka fasa. Ko za ka je masallacin Juma'a, tun da shi ma taro ne, ko ba haka ba ne? Sai ya zama duk sai an je an nemi izinin ɗan sanda kenan.
Musamman wancan karon nake magana dangane da muna ji koyaushe ne ko ranar da muke magana da 'yan tabligh ne ke ce aka ce a Borno an je an yanka wasu mutane suna casan shinkafa a gona. To sai mai magana da yawun gwamnatin Buhari ya ce ainihin wai su wa'annan ne ba su sanar da 'yan sanda za su ji gona ba. Aka yi ta magana akan wani, har wasu ma sai rubuta to Garba Shehu za ni gona, kada kuma wani abu ya sanar. Ba a ina ne za a ce wai za gona ma in za ka je wai sai ka nemi izini, sai ka je ka sanar da 'yan sanda sun baka izini sannan ka tafi gona. Wato laifinsu ne su da aka yanka, kashe su aka yi da bindiga, aka harbe su da bindiga, sannan su wanda suka harbe su suka ɗauko zarto irin na yanka katako suka gigara suka gutsutsure musu kawuka, sannan suka ɗora kawukan a gangunan jikunansu, suka kuma ɗauki hoton suka sa a net. Amma sai aka ce su suka yi laifi, ba su nemi izinin 'yan sanda wajen zuwa gona ba. To irin wannan al'amari in kana ba wani, kana ba wa'insu mutane bayani irin wannan a waje, za su ɗauka kuna ƙasan mahaukata ne, don ba wanda zai imajinin wannan a rayuwa. A ce wai taro ba izini, shikenan kowane taro, kowane zaman nan ana mutane suna iya ganin dama su ce taro ba izini ne in sun ga dama. Don ko a masallaci za ci ka ai baka nemi izini ba, saboda ba inda aka ce sai ka nemi izini kai taro. Amma suna nan suna faɗin hakan. To wannan al'amari, wannan abin da ya faru, zama iya ganin cewa ainihin zalunci ne tsiraransa kawai a ƙarara, in nuna ƙiya na ƙin ƙarawa da ba gaira ba dalili, ba laifin komai 'yan uwa suka yi ba. Suna da haƙƙi na su ce a saki 'yan uwansu da aka kama, abinda kuma suka yi kenan. Kuma hotuna sun nuna suna tafiya ne ma bisa tsawo-tsawo. 'Yan sanda suka bayyana daga cikin Eagle Square suka zo suka buɗe musu wuta. Amma kuma aka tattara su aka ce sun yi laifi. Aka kuma yau shekara 6 cur tun Julai na 2019 har zuwa yau. Sai yau ne aka ce to 25 ba su yi laifi ba. To tambaya, tsare sun da aka yi na wa'annan lokacin shi kuma ya yake? Tun da a ƙarshe ba su yi laifi ba. Ko in an tsare mutum bai laifi ba, ba komi. Ina tsammanin mutanen nan sun yi imani ko za su gamu da Allah. Allah ya zunna ulaika annahum mab'usun li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Yanzu mutane suna tunanin za su tsaya gaba ga Allah ko bako kiyama. Yanzu kai ka dinga sa hannu a warant ana tsare mutum har shekara 6, sannan ƙarshe ka ce bai laifi ba. Kana tsammanin duk zaman nan da yi ba tambayo? Ba za a tambaye ka dangane da wannan da kake ta sa kana tsare shi ba. Sai ya tafi karin haka nan kawai, tunda yanzu bai laifi bai tafi shi kenan. Kana tsammanin a wajen Allah ba ka yi laifin komai ba? Dole waɗanda suka yi kamu 'yan sanda kenan, suka yi ta'asan da suka yi, da kotunan da suka tsare, da waɗanda suka yi umarni da a yi, to duk za su amsa gobe kiyama, kuma za su ga sakamako tun a nan kafin ranar lahira. Tun a nan, don Allah ba zalumin kowa ba ne. Wani mutane suka ba su ma damu da su zalunci ba, sun ɗauka tun da sun suke da iko suna iya yin komai da suka ga dama, kuma sun yi ɗin. Abin da ke bani mamaki da waɗannan mutane, ba su da jur'a su ce sun yi ɗin. Ko wancan zaluman ba wani wanda ke da jur'a ya ce ya yi ɗin, ai shi ke da iko ya yi ɗin, sai mene? Mutum ya faɗi haka nan mana, ya ce ya yi ɗin, sai ya ce a wai an yi laifi ne. Ko ne ko kai laifi. Yanzu yadda aka wanda aka ji ma ciwo, aka hana su magani, aka hana su ma hatta ruwan sha, ballanta na abinci.
Sai zaman lokacin da aka fuskanci 'yan uwan nan ba a ba su ko ruwa ko abinci, abinda aka fara 'yan uwa aka fara sai aka fara ɗan ai ba masu sayar da abinci kuɗi, sai su je sai su riƙa ba su abinci kamar suna raba masu gudunmuwa, kamar suna taimakon su ne. Nan ku an biya su kuɗi, an biya su ne. Da 'yan sandan suka gano wannan masu ba da abincin ba kyauta suke bayarwa, sai suka ce to su a riƙa ba su kuɗin. Ba su yadda mai masu sai da abinci su riƙa bayarwa, su a ba su kuɗin su za su ba da abinci. Dole aka riƙa ba su. Akwai lokacin aka riƙa biyan su 25,000 kowace rana wasu ba da abinci, sai sun ga dama kuma su abinci da nan ba za ka je ka gani ba. Bisa ka'ida kuma bai kamata ɗan sanda ya zo ya baka abinci ba, naka ne zai kawo abincin ya ɗanɗana a miƙa maka ga hannu da hannu. Ke za ka, amma sai zama wasu a ba su kuɗi ne, sai aka yi ta ba su kuɗin. Kaga su zaman su wajen wata uku da kuka yi a tsare na sa haka aka riƙa yi. Dole an riƙa biyan su kuɗi ne don su ba da abinci. Kuma haka wannan ya tafi, sai dai mu ba da labari. Alhalin bayan duk wa'annan abin da ya faru aka ji a jika, aka kuma koyi darussa daban-daban. To a lokaci guda kuma mu muna da hanyar da muke samun sararawa. Mun san cewa wannan jarabawa ce, kuma haka hanyar ta gada. An jarabta na farko, kuma mu ma mun san za a jarabta. Shi laifin mai addini shine tsayawansa akan tabarkin addini. Shi ne wannan laifin. Shi ne laifin da na farko suka yi, aka azabta su da nau'o'in azaba iri-iri. Har ma mu a cikin yadda aka koyar da mu, an koyar da mu cewa mu roƙi Allah kar a jarabce mu da irin abin da aka jarabci wayanda suka gabace mu, don an kallafa masu jarabawoyi iri-iri. Kamar yadda ya zo cewa ainihin an ce a lokacin da abubuwa suka tsananta ma mutanen manzon rahama a Makka, har suka zo suka same shi a jikin Ka'aba suna cewa ya musu addu'a mana, tsanani ya tsanani. To aka ce sai ya ce masu a cikin waɗanda suka gabata kafin ku, akan zo da mutum a riƙe shi da ƙarfi a tsaye, a ɗauko zarto irin wanda ake yanka katako a sa a tsakiyan kansa a dunga gigarawa har sai an raba shi biyu. Ko a zo da mutum a riƙe shi kyam a ɗaya fatansa ya zama jajazo, ko a gasa shi da wuta. Ya ce amma wannan bai sa sun bar addininsu. Ya ce Allah yana da nufin tabbatar da wannan al'amari. Har ya zama mutum ya sa tashi daga sana'a ya je Hadramaut, ba jin tsoron kowa sai dai ko kura a daji. Wato ba jin tsoron ɓarawo kenan, sai dai ko kura da yake tana daji ne. Amma ba jin tsoron kowa, yana iya tafiya da damin kuɗi. Kamar a ce mutum ya ɗauki damin kuɗi daga Maiduguri ya je Lagos, ya hima kuɗi himi, kowa yana rushe haka, wannan yana da kuɗi, kaga inda yake wucewa lafiya lau. So saboda ba wanda yake tunanin ya ɗauki kayan wani. To haka na mutu. To ya ce amma kuna gaggawa ne, wato ma'ana shi kun daure, daurewa ake har Allah ta'ala ya zo da taimakonsa. To haka nan na farko suka daure, aka yi musu abubuwa masu kaushin gaske. Ana faɗan su ba ka ji kai kanka in an faɗa maka abin da ya faru za ka ji jikinka ya ɗauka, amma suka daure. To haka hanyar ta gada. Kuma wannan kyakkyawan alama ce na cewa a tafarki ake, tafarki ake. Domin idan da ba don jarabawar nan ba, da za ka ɗauka anya ko aka tafarki ake, saboda ya za a yi a jarabta na farko ya zama ba a jarabta na ƙarshe ba. Allah ta'ala ya ce alif lam mim hasban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatana alladhina min qablihim Wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Haka mutane sa zaman za su ce sun imani sai a ƙyale su kawai. An jarabta wanda suka gabata, kuma dole sai an jarabta wanda su jarabawa ce. Har in ba a yi jarabawa ba, to za kamata mutum ya sa ayan tambaya, anya ko a tafarki ake? Domin jarabawa tilas ne. Don jarabawa ta zo dauriya ake har aka ƙarshen ta. Mun ga jarabawa irin wadda ba a taɓa yin ma wasu ba a tarihin ƙasar nan. Don abin da aka yi mana a Zaria wani abu ne da ba a taɓa sanin an taɓa yin shi ba. A lokacin da nake magana dangane da ƙaddamar da littafin rayuwa ɗin, na yi bayani cewa ce ina da wayo na 66 lokacin da aka yi hargitsi a biranen arewa. To ina a Zaria dai na san hargitsin da ya ma yi tsanani a Zaria, saboda Zaria ta zama mahaɗa na hanyoyi na wucewa. Lokacin wanda suke tasowa daga Maiduguri sai sun biyo ta Zaria, da Sokoto da ina duk sai an biyo ta nan. To lokacin kuma sun yi dandazo, sun dandazo kamar su ne ma Zaria. Kana fitowa ƙofar doka har ka kai Sabon Gari, hagu da dama kantunan su. To aka yi hargitsi, aka karkashe mutane, galiban su 'yan ƙabilan Igbo. Kuma mutane ne suka yi, mutanen nan kuma irin wanda za ka ce masu zaune gari banza, galiban su suka yi. Ba wai ba manya ne suka ce a yi ba. Ko da ke da aka zo sai ana zargin al'umma, amma ba wani sarkin da ya goyi baya, ko wani gwamna, ba wani shugaba ko wani malami da ya goyi bayan abin da aka yi. An fahimta ai. Amma an ta gargaɗin su mahukunta lokacin irinsu, an ta gargaɗin cewa mutane fa in suka harzuka ba yadda za mu iya da su. Ka ɗauki mataki akan wayanda suka yi kashe-kashen nan. Shi ya ɗauka ba komai, ya zauna akan time bomb. Mutane kuma sun harzuka, da suka sashi harzukan suka yi wauta, suka je suka shiga kashe-kashe. Amma duk da hargitsin da suka yi, ba inda suka kashe mace ko guda ɗaya, ba inda suka kashe yaro, ba kuma su kuma cinna wuta sun ƙona gida ba, ba gidan da aka ƙona. An dai san an yi, sun yi, wasu sun yi looting, sun kwashe kaya. Amma me, lokacin har ma tattara kayan waɗanda ba su nan aka yi aka aje. Gidajensu aka ba da haya. Duk wanda ke da bukatan gida na Ibo ya zo a ba shi haya. In ya ɗan lalace ya gyara, a biya a kuɗin haya ɗin. Aka tattara kuɗin hayan aka aje. Da aka gama rigima, wanda duk ya dawo ga gidansa akwai har fanica ɗinsu. Don na san a gidan wannan gidan magajin gari, na san na ga fanica gidan magajin gari a Kaduna kenan. Akwai duk an tattaro teburansu ne, kujerunsu ne su an aje. Kuma duk inda ya zo ga nasa ya ɗauka. Kuma gidan mutum in ya ga gidansa sai a bashi, sannan a biya shi kuɗin hayan da aka yi na shekarun da ba nan. Don haka aka yi musu. Wani in ma mutum ya mutu, in wani nasa ya dawo magajinsa, sai a bashi kayan gado ɗin nasu. Wannan fa mutane fa suka hargitsin nan ke ga muku. Mutane suka yi hargitsi, amma a hargitsin nan ana suna hargitsin su, ambulance na tafiya, suna siren. Duk wanda aka ji ma ciwo sai mutane su ɗauka su zurga ambulance. Ba wani wanda ya taɓa tare motan asibiti. Mu ko a namu soja ne ya kashe mutane, ya ji ma mutane ciwo, ya yi blocking ambulance ɗinmu, ya hana su a kai su asibiti. Wanda suka yi na su kashe su Ahmad sun ƙwace ma ambulance, suka ce ganima ne, da mutum 13 a ciki za a kai su asibiti. Suka ce sun sami ganiman ambulance kuma sun kama fursunonin yaƙi guda 13. Wannan na 2014 kenan. Wanda a rubuce wani mai ansa Brigadier General haka ya rubuta, sun sami ganima na ambulance da kuma sun kama PWOs, a POWs kai, POWs, prisoners of war, wai yaƙi suka yi da Shiites.
To wannan karon na 2015 kuwa, to sun ma doɗe ambulance ne. Daga baya ma sun ƙona ambulances ɗin namu guda biyu. Mana da ambulance guda biyu wanda lokacin da aka yi hargitsin 2011, lokacin ambulance ɗin suka dinga ɗaukan mutane suna kai asibiti. Kuma mutanenmu ne suka kare gidajen 'yan siyasa ba ƙona ba. Har duk wanda kaga an ƙona mashi gida, to babu shi'a a kusa da gida. Har ma wani wanda akwai wani wanda yake da gida a nan Gyalle su, sai tashi ya sabon gida a sabuwar hanyar Jos, sai koma can. To gidansa na Gyalle su an kare masa, amma na can na sabuwar hanyar Jos da ake ce mafilin idin mallawa nan, su an su mutane sun ƙona masa. Har ma ya ce ya yi takaicin barin Gyalle su. Wanda suka yi mana shaida akan cewa mu ne kawai muka iya taimaka ma al'umma a lokacin da aka yi hargitsin 2000 kai 2011, amma kuma a 2015 hatta ambulance ɗin ƙona su suka yi, suka karkashe mutane. Soja suka yi wannan, ba wanda nake ce muku mutanen gari masu hargitsi ba su yi wannan ba, amma soja yi wannan hargitsin. Soja ke kashe mata da yara ƙanana, har mace mai ciki an harbe ta ta haihu nan take, aka zo da tanka aka bi ta kanta da tayin da ta haifa. Jariri ke zance to ya iya fito a matsayin jariri, ta fito da shi bai ya kammala jariri, amma suka bi ta kanshi da ita da uwan suka riƙe, suka kuma ƙona mutane da irin abubuwan da ba a taɓa sanin an yi ta taɓa irin shi ba a tarihin ƙasar nan. Kuma ba za ka taɓa sawala bil adama zai ma bil adama irin wani aikin ba, amma wannan soja ne ya yi. Kuma mu kaɗai muke ba da labarin. Don alhamdulillah wannan lokaci ne na hotuna. A lokacin da ake abin hotuna ana ɗaukan hotuna, amma suna ta mamakin wai aka samu hotuna ne. Waɗansu hotunan sojojin suka ɗauka, don baya wani kowa da zai iya ɗaukan hoton ban da su. Kamar hoton da aka gani ana gungura ni a baro, to wani ɗauka? Wani ɗan wani ke wurin? Ba kowa wurin sai su sojoji suka ɗauka. Duk da kuma an gargaɗe su kada wani ya ɗauki hoto. Ashe an ce kada wani ya ɗauki wanda ya ɗauki hoto a bakin aikinsa, amma wasu ɗan ɗauka. Wasu sun yi da shammati ne, amma akwai wanda suka yi da tausayi, akwai wanda suka yi haddasa bidiyo duk da tausayi kuma sun bayar. Har ma su wasu suna kusa da manyansu, amma inda abin a fito da hoton ne za a gano wa ya ɗauka. Don haka ma ba wani hoton ba. Zantukan abubuwan da mutanen suka aikata. To lokacin yanzu lokacin hoto ne, baka isa ka ce haka nan bai aku ba. Kuma alhamdulillah akwai masu kare haƙƙin bil'adama na ƙasa da ƙasa, duk ma'aluma da yawa duk mun babba su. Akwai ma wanda su ne masu ka samu, ba mu muke da shi ba. Alal misali a ce mana akwai su irin wannan yan Amnesty International da suka zo Zaria da shigan buzaye. Turawa ne amma suka zo a matsayin buza, suka kanan naɗi, suka je abin nan asibitin ABU, suka ɗauki hoton lokacin da aka yi wanda a harba ɗin nan, suka ɗauki hotuna. Don daga baya sojoji sun ce a ji a ba su. Sun je su suka har sun da su mutane wanda suka kama Husainiya ne da farko, suka je da su depot, mutum 30 duk suka harbi kowa aka. Sannan suka kwashe su suka je suka kai su asibitin koyarwa na ABU suka watsar a shika. Daga baya sai suka koma suka ce a kawo nan gawakin, sai suka kwashe. To ashe su mutanen asibitin sun ga mutum biyu suna numfashi, sun ɗauke sun kai shi so emergency, sai suka kwasa, suka kwashi 28, san cewa ba biyu ba. To kuma Allah ya raya biyu. To kuma su yan Amnesty ashe sun je sun ɗauki hotunan tun kafin su dawo su kwashe. Ok, ba wanda abin da ya ɓuya kan abin da mutanen nan suka yi.
Jarabawa ce irin wanda ba a taɓa ganin irin ta ba. Amma mun gode wa Allah subhanahu wata'ala wanda ya nuna mana cewa wa'annan mutane, ya nuna cewa shi ke da iko ba su ba. Duk abin da suka yi sun yi shi a banza. Domin me? In ka tambaye su, to me manufan yin abin da kuke so ku yi? Manufan shine wai su murƙushe wannan abin ne a neme shi a rasa. To yanzu sun su da kansu suna cewa sun gano kuma wai haɓaka ma yake. Sun ce sun gano haɓaka yake. To eh, dan me ba zai haɓaka ba kuwa? Saboda abin da kuka yi innan shi ya tambatsa shi ma. Shi ya fito da abin mutane suka fahimta. Mazlumiya din mutane, mu ma su kafakan da yawa ma, mu mazlumiyan da aka yi ma a iyalan gidan Annabi da shi muke wa'azi. Sanadiyan wannan mazlumiyan ne ya zama sanadiyan buɗewar idanun mutane da yawan gaske. Don an ta ƙoƙari a rufe tsawon tarihi, amma yanzu yana ta bayyana. Haka mazlumiyan mu shi da kansa ya sa ainihin zukata rayuwa suka yi ta tai. To kun magana dangane da abubuwan da suka faru a kamar abin experience da aka samu a zaman da aka tsare mutane. Da yake a lokacin da mu aka kai mu gidan yarin Kaduna, a lokacin akwai 'yan uwa kamar 153 waɗanda ake tsare da su a Kaduna, wanda aka raba su kotuna biyu. To kuma duk mun samu mun gana da su a lokacin da muka je, don mun samu an kira su lokaci ba zai mu gana su gaba ɗaya ba, aka riƙa kiran su gungu-gungu, kamar mutum 20 20 har muka gaggana da su duka. To na san na yi musu maganin cewa dama jarabawa yadda take lokacin tun kafin wannan naku waƙi ɗin. Na ba zan ce kafin naku, bayan naku ne ma ai ba kai mu kurkuku ba sai 2019 ƙarshen sa. Ƙarshen 2019 ne, ko naku tun Julai ne, muku a Disamba aka kai mu. To mun gaggana da su har nake ce musu, cimma abin da ga musu ce to shi fa, to ce jarabawa fa tana da wani abu. In an yi ta ba lalai yana nufin kowa zai ci jarabawa ba ne. Wannan kuma abin tsoro ne. Ganin cewa ita jaraba in kowa ya ci, ta tashi a jaraba. Dama akan jaraba ne a ga wa zai ci wa zai faɗi ko? Ina ke cewa da za a ce a makaranta in an jaraba ko ana ba shi 100 bisa 100 ne. An zo maki ko mai ka rubuta sai a ce ka sami 100 bisa 100, ya zama jaraba. Kuma ko a ce in an gama kamar jaraba an zo za a ba da certificate, kowa za a ba shi first class, kowa first class, ya zama jarabawa? Ai bai zama jarabawa ba. Na'am, idan da kowa zai ci first class ne, wanda kuma zai yi wahala, zai wahalan gaske, to zai zama daidai. Ina inda kowa zai sami 100 bisa 100 ya yi daidai, amma ba akan ya ganan ba. Wasu sukan samu da yabo, wasu samu ba yabo, wasu su ɗan yi ɗan su ɗan ci ɗan kaɗan, wasu kuma su ɗan faɗi kaɗan, wasu kuma su faɗi warwas. Wai ya zubillah. Wannan haka na abin yake faruwa. Saboda haka har sai wasu kace sun ji tsoron wannan magana batun cewa ainihin a jaraba fa ba lalai ne a ci ba. Ce eh to aka jaraba ta ai fata za a yi a ci ba mun ce lalai ba mu ce ba za a cin ba ne lalai ba. Abin da muke cewa shine ita jaraba dama ana gwada ka ne a ga za ka ci ko ba za ka ci ba, za ka daure ko ba za ka daure ba. Kowa shine ma'anan jaraba, za ka yi nasara ko ba za ka yi nasara ba. Yau saboda haka in aka yi nasara fa lillahi alhamdu. Kuma kamar yadda na so ma da an da ba a yi wannan bayan ma da na tambayi yaya batun su yan Kaduna ɗin nan har bayan da aka sake su, aka don an raba su kotuna biyu, su kotun farko 77 gaba ɗaya kafin aka yi mu ne su aka ce an ainihin su ba shi ya karɓi wannan no case submission, aka sallame su gaba ɗaya. Duk tuhume-tuhume wajen guda tuhuma nawa ne? Takwas ne ko? Takwas suka duk suka aka wanke su. Saura kuma mutum 76, za mutum 53 ne. 76 su kuma daga baya muna nan a su ma ainihin aka ce su ma kazalik, su ma dai kotu ta wanke su ba wanda ya laifin komai. To sun ma sun sa musu tsama akan cewa a sami wasu koda da laifi.
Don kada El-Zakzaky ya zama free. To shi kenan da aka zo kan El-Zakzaky din kuma aka ce ita El-Zakzaky hadda surprisingly hadda matarsa. To shi ne shi jojin ya ce shi gaba ɗayan ma case ɗin ba ma wanda ya ba da shaida ma game da wanda ake ƙara na biyu. Ko ne aka tambaye shi, to ka san wanda ake ƙara na sai ce yana san da matar wanda ake ƙara na farko ne. Ya ce to a ina ne ake cewa automatikiyan idan mutum ana tuhuman shi da laifi, ita ma matarsa ma ana tuhuman ta da laifi? Ba taɓa sai ana sai ya zama na ƙarshe mu dai kazalik aka sallame mu. To har so ka ce to mu mun yi kusan shekara 6 a tsare. Na farko dai mu muka kai ƙara, ba su kai mu ƙara ba, don aka tsare mu mun kai ƙara kan cewa tsare mun da aka yi ya saba ma doka, kuma kotu ta ce haka ne, cewa lallai tsare mun da aka yi ya saba doka, kuma a sake mu ba tare da wani sharaɗi ba, kuma a biya mu wani compensation. Zan kira compensation don da Bahaushe kan ce yake kira shi diya ne. Diya ko a luga a islahin shari'a na jini ne, na rai ne. To amma dai Bahaushe haka kan kira shi. To bari mu kira shi compensation da Ingilishi ko ramuwa. Ramuwa za mu ce mashi kuma to a biya dai, a biya to lada za mu ce ko mene? A bari ce mu shakar to mu ce a biya ramuwa. To sun ce a biya. To sai suka ƙi bin umarnin kotun, sai bayan shekara 1.5 sai kuma suka ce mu ana tuhumar mu da laifi a ƙaramar kotu. Wannan Federal High Court ne ta ce a sake mu ba tare da ginda sharaɗa ba. Sai kuma aka yi mu kotun state high court. To shi ne nan kuma aka gama ɓata lokaci jimla kuma aka ce shi ma ba a yi laifin komai. To kuma aka ce to wai yanzu to su yan uwa an ce su na yan uwan da aka sassaki a na Kaduna duk an ce suna iya wanda suke aiki a cikin su an ba su ma takarda a rubuce, duk wanda yake aiki abu ya koma bakin aikin shi kuma a biya shi albashin duk shekarun da ya bayana. Wannan sun rubuta sun faɗi ya koma bakin aikin shi kuma a biya shi albashin duk shekarun da ya bayar, kuma sun ba su a rubuce haka nan. Sannan kazalika ma shi ma na biyu aka ce duk wanda ke ma'aikaci ne ya kai takardan a biya shi albashin duk shekarun da ya bayar, don bai laifin komai ba. To wannan abin da muka tsammata za a yi kenan a wannan tun shekaru 3 da suka wuce. Abin da muka tsammata shine za a ce shi kenan an sallami kowa kuma a biya shi ramuwa ya koma bakin aikinsa in ma'aikaci ne. To amma kamar nake cewa su sun yi har wala a zaman mu na mazaman su na gidan yari a Kaduna, su ma sun yi kwasa-kwasai har ma bayan fitan su su riƙa zuwa suna ɗaukan jarabawa. Wasu sun yi digirin farko na Open University, kuma su ma sun amfana, al'umma sun amfana sosai da zaman su. To na san lokacin da muka zauna mun ga cases na mutane da yawan gaske masu ban tausayi, kamar yadda kai bayani cewa ainihin akwai waɗansu ba ma za a san irin abin da aka yi musu. To kuma daidai gwargwado mun taimaka ma wasu, sai dai barin mu da wurin. To kuma dai shi kenan har yanzu dai sai dai akan kawo mana labarin wasu, amma dai lokacin da muke tsare in lalle mun sa baki akan fidda wa'yansu, kuma alhamdulillah wasu an fitar da su sanadiyar zaman mu a wurin. Muna sun dai amfana da zaman mu har ma duk da dai fitan mu dai sun ina jin dai ko da wasu ɗan yi murna, to amma dai kuma dai da sa su so da dai ba a fitan ba. Saboda mene? Saboda su sun ji daɗin zaman. Don na tambayi wani ɗan uwa daga baya da ya fito, na ce masa yaya ko ka ji fitan mu? Sai ya ce ai tun da muka fita suka rannan suka ga bambanci. Saboda ainihin da bisa ƙa'ida akwai wutar lantarki, akwai janareta, mun muke zuba mai. Saboda haka duk daren duniya ainihin wuta lafiya lau ga haske na ce tartar. To amma rannan da aka ce an sake mu, habawa ba kunna musu janareta ba. To za a ce suka ce har ƙarfe 2 na dare ba sai da na fata dawo da dawo da wuta sannan aka ba su. Na ce mun ko bar mai mai yawan gaske, amma dai sun bar man ne sai amfani da shi lokacin ofis, don sukan kunna ma da rana don amfanin kansu. Amma dai ba mu damu ba dai mu dai muna kasance muna ba da mai din. To To sannan kuma wayansu abubuwa da daman gaske dai wayan sun amfana da zaman mu. To mun san irin wannan taimakon da wayan gaske aje ana ta yi, amma ya kamata kamar ya zama akwai rabida ne da gidajen yari. A nasu tun muna Kwarbai, tun tis'inoni 1920 wani abu, an fahimta. To tun a lokacin akwai mu da kwamiti da ke zuwa gidan kurkuku, muna da wannan. Aka riƙa zuwa a riƙa masu wa'azi, kuma akan kai masu wa'yansu gudunmoyi kamar tufafi da wa'yansu abubuwa akan kai. To kuma akan kai abinci da ire-iren wa'yannan ana zuwa. To an mana da har ma kwamiti muke da su wanda suke su suna kula da sha'anin zuwa gidajen yari ne. To irin wannan yana da kyau a maintaining ɗinsa ko da ba 'yan uwa, don yanzu aka ce 'yan uwa sun bar gidan gaba ɗaya, to da wanga sai ya ci gaba. Yawa na san ko 'yan wanda aka yi kudu su Malam Kasimin lokacin da aka ce an sake su, su 'yan gidajen yarin jaje suka riƙa yi, suka hada ma'aikatan cewa to yanzu gida ba zai zauna lafiya ba, su ko ne zaman lafiyan gidan da gidan lafiya lau saboda zaman 'yan uwa, to gashi kuma za su fita. To amma dai kuma ta ko to ba za a yi fatan su dinga zama ba dai ko yawa, amma dai shikenan dai an amfana da zaman su. Yana kuma da kyau duk inda ka sami kanka kai kuma ainihin ya zama ka yi ƙoƙari ka amfana da wannan zaman din, ka isar da sako daidai gwargwado ta yadda za a amfana da kai da amfani al'umma, kuma da yadda an koyo darussa an sami fursa. A wani lokacin ke faɗin yadda shi Imam Sadiq alaihi salam, ba Imam Sadiq, Imam Kazim, Imam Kazim da ran da muke batun al-Imam Kazim, muka ce Imam Kazim alaihi salam shine ce ya gode wa Allah don ya roƙe shi ya ba shi dama ya bauta masa, kuma ya ba shi wannan dama tsare shi da aka yi ya samu ya yi ibada. An ce Imam Sadiq har ma an ce wani mai gadin kurkuku yana wucewa sai ya ce wai me yake gani can ana ta wani tarin tsumma, kullum ya dinga ganin shi tun safe ba za a kwashe wannan tsumma. Ka ce ai shine Imam Sadiq ne ya bayan sallar su bai sai ya ɗauki a bayan shi kamar tsumma ya rufe kansa, baya ɗagawa sai gab da zuwa, sai in yi sujada bayan sallar su bai in yi mata ya taki ba akwai sujudu shukur da yakan yi sai ya kusa zawal bai ɗaga ba. Kuma addu'o'i da yawan gaske da aka samu daga gare shi na lokacin munajatotin shi a yayin da yake tsare. To sai zama dama akan ba mutum wanda yakan samu ya abin da ba zai yiwu ya yi ba in yana waje. Na san ko zamana na tsare a shekara 3 da 'yan watanni da na fito na ce inda wannan shekara 3 da na yi da ainihin an ba ni shekara 9 ne a waje, to a irin karatun da na yi a wannan shekara 3 to ba zan iya yin su a waje a shekara 9 ba. Tun da zo na bani da wani aiki sai karatu, saboda na karatu daidai gwargwado kafin wani lokaci suka samun tsama suka zo suka kwashe labirarin nawa gaba ɗaya ma, suka je suka kai su to suka ce in ɗauki guda ɗaya rak. To sai na ɗauki Alƙur'ani. To shi kenan sai ta karanta Alƙur'ani ɗin har zuwa lokacin da Allah ya raba da su. To a sana da wannan lokacin da kake tsare za ka sami dama ne ka amfani da shi a wannan lokacin. Kuma alhamdulillah daidai gwargwado yan uwa sukan amfana da zaman su kuma kamar yadda ake amfana da su su ma. Saboda haka yanzu za mu iya cewa a lokaci guda lokuta muna taya ku murna na ainihin Allah ta'ala ya akalla wannan marhala din ya kawo ƙarshen wannan marhala din. Kuma tunda an hayyake wannan, muna fata Allah ta'ala ya sa marhaloli za su zo nan gaba su ma ya zama an hayyake. Don jarabawa ne ba karewa yake ba har ya zuwa lokacin da za a kai ga muradi, wato shine ainihin a kyakkyawan cikawa insha Allah wal nasara kan tabbas ne, alƙawari ne na Allah, ko ba daɗe ko ba jima za a yi nasara ne. Don alamar nasara shi ita kanta wannan shi kanshi zalunci din alaman wata rana zai kaune. Ku ga min inda aka taɓa zalunci ya taɓa dawwama. Ko tatsun ne aka ce ga ta nan ga ta nan ku, aka ce ta zo mu je ta, aka ce wata rana ne dai aka samu wani sarki azzalumi Yana ta tursasa ma mutane, yana ta ba su wahala, yana ƙwace masu dukiyoyi, yana kashe wanda yake so, ya ƙwace dukiyan wanda ya ga dama, ya kaza, ya kaza, ya kaza, ya yi tsawon rai, ya ta zaluncin shi, ya gama lafiya ƙurungus. Kun taɓa jin wannan? Ya za ci haba ya aka yi to sai mene ya faru da shi? Ka san ko kuma a ce kamar yadda naka ba da misali, wasu mutanen mu kullum suna neman tsohon macuci ne ya zama maceci. To sai a ce to wannan azzalumin ana nan ana nan sai aka waye gari ya zama wali, sai ya cece su daga cutar da yake masu kurungus. Za ka ce haba mala, haka ake tatsuniya. Ai ko tatsuniya ake yi, sai ka ga duk wanda ya mummunan aiki me yake gani? Mummunan ƙarshe. Sannan ƙa'ida ce, ƙa'ida ce zauna, zalunci bai taɓa dawwama ba. To kuma tun da zaluncin ya kai ne aka ayyana wasu, aka ce su waɗannan su ne ake ganin cewa in ba a kawar da su ba za su kawo sauyi, abu zai gyaru. Innahum unasun yatatahharun. Kusan an zargi bayan Allah da laifi, wasu suna so a tsarkaka. Akhriju ala lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Ku fitar da su, suna so a tsarkaka ne. To ba su wayannan kazamai, kazamai yana so a tsarkaka ne, shi yana so a ci gaba da kazanta ne. Saboda haka duk wanda yake neman a gyara, mabarnaci baya son shi, mabarnaci baya son gyara. Saboda haka da ya ga wanda suke gyara, to yake son suke a gyara, to shi kuma baya son su, yana neman a kawar da su ne don kada su kawo gyara ɗin. Shi yasa suke ganin mu a matsayin barazana. Saboda mene? Sun san mu ne solution, kun ba su son solution ɗin ne, suna son su kawar. Ko da wa'annan ba su yi ba, magi iyayen gijinsu suna ingiza su. Ko wannan kes da aka yi muku, ga dukkan alamu an ce a yi ne. Banda aka ba lalle ba wani kes da zai sa a tsare mutum shekara 6 akan laifin da bai yi ba. To amma da yake ana sauraron magidanta, suna cewa abin da suke so a yi kenan, su ba su damu ba. To mun san cewa abin da suke nan zai haifar da sakamako wanda kuma zai zama kawo ga mummunan ƙarshen su ne insha Allah. Zai kuma nasara ne ga waɗanda ainihin aka jarabta insha Allah. Wannan jarabawa ce, muna fata Allah ta'ala ya kamba malada, ya kamba malada, Allah ta'ala ya kamba maladan wannan jarabawa, ya kuma ba mu ya ba mu magaladan ma tun anan in tukuici kafin na lahira insha Allah al'azim, bayan amfanin da aka yi da zama a wannan mahalli kuma insha Allah. Kuma na roƙon Allah ta'ala ya karɓi shahadan waɗanda aka kashe, ya kuma ba da lafiya ga waɗanda suke da raunuka. Muna roƙon Allah ta'ala kuma ya gaggauta ƙwato mana sauran waɗanda ake tsare da su insha Allah al'azim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.